Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Za mu kawo muku wani guntun episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Wato yau da tilasta ma ƙasar Saudiya, Qatar, UAE, su Oman, su Kuwait, yau za a tilasta musu su doki ɓangare, su yi zabi. Yau ne za a yi hakan, domin yau abin da zai sa a yi shine wannan alkawalin da Donald Trump ya yi, ya ce zai kai ma Iran wani mummunan hari, inda ya ce wutar lantarki na wannan kasa, electricity, wai zai koma da kasan cikin duhu, zai bata mata wannan wato facilities na, ko mu ce plants nan. Su kuma Iran sun ce in ya taba, sun taba kuma inda America suke da bases cikin Middle East. Ƙasashen nan su Saudi, Qatar, UAE da su Kuwait da su Oman, wasu taba su domin wannan wurin nan kuma sun America na da interest, in ji wato Iran. Yau akwai magana a kuma addu'a kuma ya kamata a kare addu'an nan, a kakara addu'an nan. Fuad Umar zan explain things briefly yanzu nan. Let's go. Masha Allah, duk inda kuke saurara kuma muna fata Allah ya sa duniya gaba ɗaya ana cikin kwanciyar hankali. Allah ya kawo zaman lafiya, musamman kuma cikin Middle East. Ƙasar Saudiya da ƙasar Qatar da UAE da su Oman, tun da aka fara wannan yaki suna nan ta gefe amma suna shan wuta. Abin da ya kawo kuma Iran take jefa musu, wai ba ta jefa musu kai tsaye kamar ba kasan ba ne, amma wai akwai bases da wasu filayen da aka ba America tana amfani da shi tana kawo ma ita ƙasar Iran hari. Iran ta ce saboda shi take jefa martaninta na missiles yake shiga wannan ƙasashe. Amma yau ne ranar da Donald Trump ya ce zai kai wani mummunan hari kan Iran, inda ya ce electric system, ko mu ce electricity na plant na Iran, wutar lantarki, wai zai bata wannan abin duka ya koma da kasan cikin duhu. Ta wannan hari na yau, in yayi nasara ya kai wa Iran, ya mata irin wannan barna, Iran kuma ta ce ta rama akan wancan ƙasashen su Saudi, Qatar, UAE. To in Iran ta rama, in dai a barnan da aka yi mata ya dame ta sosai, ita kuma ta rama mai zafi kan wannan ƙasashen nan, to Donald Trump zai tilasta ma wannan ƙasashe su Saudi, su wato UAE, su Qatar da su Oman, zai ce musu su yi zaɓi, either su shiga cikin yaƙin nan ko a'a su buɗe kofansu ya shigo da makamai da sojoji kowane lungu ne saya ya kai wa ƙasar Iran hari. Su yi zaɓi. To ƙasar Saudiya kuma, in dai barnan yi mata yawa sosai, in Iran ta mata barna sosai, dole ne ta doki mataki. Mataki na farko shine ta kai martani, ta kai hari kai Iran ita kuma domin ramawa. To in ta kai harin nan, inda an bata mata filayen electric systems ta ne, plant, ita kuma ta bata na Iran wanda ya sauran. Amma in Iran ta rama, Iran za ta ce kaman ta saya bayan America ta kawo mata wannan hari, Iran kuma ta rama kan Saudi da su Qatar da UAE da Oman, za ta ce ta kuma ta saya bayan ta rama. Da wannan lokacin shin Saudi da sauransu sun yadda su ce su ma sun saya, kuɗi Saudi ta ce no, ita ba ta saya ba? In ta ce ita kuma ta je ta rama makanta, ba ta dokan abin nan da no, ita za ta rama makanta ne, Qatar kuma za ta rama kanta ne, wato UAE za ta rama makanta ne. Kenan an samu sababbin shigowa cikin wannan yaki. In haka kuma ya faru kuma, kenan yanzu Iran za ta doki dama kowane lungu wannan ƙasashe ta kuma ta kai hari, fadan ya faɗaɗa. To wannan Saudi da su Qatar da su UAE suna guduwa wannan abin. Shi sa very unlikely kamar Saudi ta je yaki a wannan lokaci. Ina doubt, ina doubt, domin yaƙin ya buɗe kai tsaye tsakanin ƙasashen duka, to barnan da Iran za ta yi wurin Zai yi kama da abin da ake yi daga Israel da sauransu. Saudi kuma sun yi ma Iran, Qatar kuma sun yi ma Iran, wato kowai ba ta junan shi. Ita kuma Saudi kuma abin da take so ne ta preserve wannan field na mainta da kuma zaman lafiyanta, domin haka kare wannan yaki a ci gaba. Haka kuma Qatar, haka kuma UAE da su Oman da sauransu. Amma in dai wannan harin yau in ya cutar da Iran sosai, to dole ne za a tilasta ma ƙasashen Larabawa da Musulman nan su yi zabi. Abun da za su yi kuma na gaba shine ba za su yadda su je su yi yaki da Iran kai sai su shiga ba, ba su yi. Amma ta kasa za su su ba shi Donald Trump wani dama wanda tun farkon ba su ba shi ba, wanda kuma in suka ba shi wannan daman kuma a gani na za su yi shaboye ne, domin suka yi shafili a wasu cikin ƙasashe ma za su ce kaman gwamnatocinsu suna so su shiga cikin yaƙin too, too much, za su gan laifinsu. Sa'annan kuma Iran kuma in suka fada fili kamar sun ba da izini kaza kaza kaza, kai sai kuma Iran za ta doke shi kaman sun shigo yaƙin kuma kenan. Domin kuma za a doke shi kamar sun shigo yaki. Shi yasa in ka fada abin, za ka ba wani dama ya kawo hari, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, kai kuma ka shiga yaki kenan. Shi yasa in dai ba sun yi sun je sun rama ma kansu ba, su Saudi da su sauran ƙasashen nan, to kenan a fili kuma su fadiwa kamar sun ba da izini, shi dai su yi shi a ɓoye. Akwai wanda kuma za su masa ma ƙasashen Saudi da su Qatar da UAE da Oman da sauran su Kuwait, za su ce su yanke alaka tsakanin su da America, ya su su tsira hannun Iran kenan. Iran ta ce kaman to gashi nan sun kore su, yanzu sun kukulle bases, ba su dama kuma su yi amfani da iskansu, tekunsu da kasansu kenan, sun wanke kansu kenan. Wasu sun propose kaman Saudi da sauransu su yi haka nan. To wannan kuma ba zai yi aiki ba, bai yin possible. Akwai dalilai. Cikin dalilan wanda ke sama-sama dalilin abin da yasa Saudi ba su yi haka ne shine zaman da Saudi take yin yau da su Qatar da su UAE da su Kuwait, system na defense su wanda suke kare kasansu da shi, wato system ne na America, technology ne na America da shi suke amfani, kuma America ke ba su wannan makamai kuma da sauransu. Yau in suka ce kaman sun yanke alaka da Donald Trump, sun samu wani babban matsala da shi, sha'anin tsaronsu kuma kai sai ya samu matsala, immediately ya samu matsala, domin ba su da replacement, ba su da abin da yake za su put in place of wannan. Shi yasa kenan dole ne su tolerate shi wannan mutumin ga sun ce ba su son kaza, amma suna da iyakan da ya kamata su saya da ba su su getare su wuce. Shine abin da ake ciki. Shi za su ya su ce mishi ba su son yaƙin na kuma a bari a daina, amma dai su kuma za su yi magana ne yanda ba za su sa shi kunya ba, kaman a ce kaman sun kore shi, sun hana shi ya yi amfani da, wato ba za su yi wannan ba. Don suka yi wannan, ko da yaƙin ya saya ma, yanda aka san Donald ya doki mataki kansu kuma wanda yake ya yi ba su wasu matsaloli. Isa ba su play haka nan, amma dole ne kuma su samu position inda za su saya cikin wannan abin da ake ciki, dole ne su samu. Shi sa abin da ni ke gan zai faru ne, in dai wannan harin da shi Donald ya ce yau zai kai wa Iran bata wato electric system ko electricity system na plant na Iran ya bata su, in ya bata su su shiga cikin duhu, Iran kuma ta ce ta rama. In haka ya faru, Iran ta rama, ramuwan ne girgiza Saudiya da su Qatar da sauransu. Wani ramuwan kuma zai sa kuma su fito su ce yaƙin a saya, ba su so kuma a saya, domin option da ke nan available, su kuma su shiga ciki su je su fada na wani su kare kansu, koko su masa a saya yaƙin nan a bari, Ya so barnan da aka yi ma junan kowa ya gyara a ci gaba. Kisa inda ba su yi ƙoƙari su fito su bari a samu wani yarjejeniya ba, to tun lokacin da Donald Trump zai ci gaba yana kai harin nan Iran, wannan fahimtar guda-gudan shi zai komo kuma tana jejjefawa cikin wannan ƙasashen nan. Ta make wannan clear tun lokacin da aka kai hari, in ya taba wani filin mai ta duka ana ga inda ita kuma take jefawa. Shi in na yau ya karu kai, ta kara tabbatar ma su Muhammad bin Salman da sauransu kaman tana kan bakanta kan wannan fahimtar nan. Shi yasa nan yau nan batun za ba ta wuta na Iran, ita kuma ta bata na Saudiya, su Qatar da su UAE. Saudi ba ta so wannan, Qatar ba ta so, UAE ba ta so. Garukan ya je cikin duhu, ba su yawa. Security system ma ƙasashe ma samu matsala yadda zai kare rayuwar mutanen da ke ciki. Shi yasa wani abu ne da yake in abin ya cutar da Iran sosai, in ya cutar da kuma Saudiya yadda ya cutar da Iran, in ya cutar da kuma UAE da su Qatar yadda ya cutar da Iran, to dukkansu za su iya su farfado kamar fadan nan ya kamata su hada ƙarfin su wuri ɗaya, muryan su wuri ɗaya, su masa ma Donald Trump a bar fadan na samu mafita. In ba haka ba, in ya ci gaba yana kai wanga manya-manyan hare-hare kan Iran, ita kuma tana mayarwa kan wannan ƙasashe na Musulmai da Larabawan da ke wurin da an waye gari wurin duka ya zama toka. Da wannan shine muke fata Allah ya kiyaye, Allah ya sa a samu bakin wannan zarin ga, a bar wannan fadan ga. Suna na Fuadu Umar. Until the next presentation, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.